Gaba ɗaya APC ce muka ɗauka. A ƙasa Asiwaju, a jiha Uba Sani zami.
Ko shakka babu, al'ummar karamar hukumar Kajuru da ke Kaduna ta Tsakiya ba za su taɓa mantawa da mai girma Sanata Uba Sani ba. Duba da irin ayyukan ci gaba da ya kawo karamar hukumar Kajuru, hakan ya sa ɗumbin al'umma magoya bayan jam'iyyar PDP suka canza sheka nan take zuwa jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. A jawabinsa a lokacin gangamin neman zaɓe a karamar hukumar Kajuru, mai girma Sanata Uba Sani ya yaba wa al'ummar domin yadda suka fito kuma suka nuna musu goyon baya. Sa'an nan ya gargaɗe su da kada su yadda 'yan adawa su yaudare su da siyasar addini ko kabilanci, yana mai cewa jam'iyyar APC ta kawo gagarumin ci gaba a fannoni daban-daban, musamman wurin gina sabuwar kasuwa, gina makarantu, asibitoci, gyaran titina, tallafawa mata da matasa tare da daga su da dai sauransu. A saboda haka ne Sanata Uba Sani ya kira gare su da su yi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.
Ina so in tabbatar muku cewa wannan zuwan da muka a yau, mun zo ne mu ƙara jaddada muku cewa in Allah ya yarda, ƙoƙarin da muke a APC a yau dai a jihar Kaduna, kamar da kuka sani, babu kasuwa irin na Kajuru. Ko akwai ta? Akwai ta? Akwai ta? Da an taɓa muku kasuwa a da? Waye muku kasuwa? Waye muku kasuwa? APC a ƙarƙashin wane? Malam wane? Da an muku? Da me ake gaya muku? Bambancin addini ko a yaudare ku ko? Yanzu siyasan ci gaba ne, ba maganar addini, ba ƙabilanci. Duk wanda ya zo muku magana, ku ce me ya muku shi? Wanda ya muku ba shi ne naku ba? Kuma yadda kuka sani, an muku asibiti ko ba muku asibiti ba? An yi asibiti ko ba a yi ba? An gyara muku makarantu? Waye muku? Waye muku? To muna godiya. Kuma yanzu haka da muka zo na kun gana muku hanyoyi, ko ba haka ba ne? In Allah da hanyoyin nan za mu gama muku da yardan Allah, za mu gama da yardan Allah. Na ga mata a wurin nan, ban sa ko mata da yawa Kajuru ba, sai yau na sani. Dama kuna nan, kuna nan, za ku fito ranar 25 ga wata, za ku fito ran 11 ga watan March. Wa za ku zaɓa? Me za ku zaɓa? To da Allah a fito a zaɓi APC daga sama har ƙasa, daga sama. Idan wayannan mutanen sun zo, ku tambaye su, ku ce me suka yi muku? Sun muku wani abu? Sai dai kawai neman a tada rikici ko?
Da farko tawagar mai girma Sanata Uba Sani sun gana da sarakuna tare da malaman addinai da sauran masu ruwa da tsaki na karamar hukumar Kajuru, inda nan ma Sanata Uba Sani ya tabbatar musu da cewa za su ci gaba da yin duk mai yiwuwa domin inganta tsaro a jihar Kaduna ta hanyar amfani da sarakuna tare da shugabannin addinai.
Wannan maganan ganin cewa sarakuna, hakimai da katai da ma shugabannin addini sun shiga harkar tsaro a wannan karamar hukuma da kuma jihar Kaduna gaba ɗaya. Domin in ba a samu wannan yanayi ba, to zai wahala jami'an tsaro su kadai su maganin wannan matsala. Sai an zauna da mutane da al'umma, an haɗa hannu, sannan a samu ƙarshen wannan abu. Kuma Allah da a cikin wannan abin da muka sa manifesto ɗin mu shine muna so mu ga cewa mun faɗaɗa wani abu, kuma Allah da za mu yi da yardan Allah. Mu a wannan tafiya namu mun fi alfahari da mata gaba ɗaya, domin matan da kuke ganin su a wurin nan, ko ina muka shiga suna tare da mu, kuma muna tafiya da su ba don wani abu, domin idan matan sun gansu suna samun ƙarfi a cikin su ga cewa ashe mata na iya zama kwamishina, suna iya zama deputy governor, suna iya zama advisors, saboda mu nuna cewa a tafiyar mu mata suna da wuri kuma za mu ba su haƙƙinsu da yardan Allah, Allah ya
Sauran al'ummar da suka halarci taron sun yaba wa Sanata Uba Sani, inda daga nan suka yi masa fatan alheri.
Muna fatan za ku shiga yankunanmu ku nemi masu zaɓe a kuma ci nasara.
Abin da nake jin daɗi a kai shine kai ɗan Kajuru ne, domin ka zo Kajuru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ka zo ka tallafa ma waɗanda suka zama to displaced. So alal hakika na san ka san matsalar Kajuru wadda ba sai mun ƙara gaya maka ba. So muna roƙo idan Allah ya tabbatar da wannan matsayi, wadda muna da tabbacin Ubangiji zai tabbatar da shi, a duba ƙaramar hukumar Kajuru Matsalolin da muke da shi a Kajuru.
Ina kira ne ga dukkanmu jama'a na karamar hukumar Kajuru, a yi zaɓe cikin natsuwa, a yi zaɓe cikin mutunci. Duk wanda ya fita takara, a girmama shi, a bashi matsayin da Allah ya riga ya bashi. In ma baka yarda da shi ba, kana da bambancin ra'ayi, ba na faɗa ba.
Daga nan sai mai girma Sanata Uba Sani ya ƙaddamar da gidajen masu aikin jinya tare da sabuwar motar ɗaukan mara lafiya, wato ambulance, da kuma ofishin 'yan sa kai domin bunƙasa tsaro a ƙaramar hukumar Kajuru. A halin yanzu dai za mu iya cewa hankalin talakan ƙaramar hukumar Kajuru ya karkata zuwa wurin zaɓen Sanata Uba Sani, domin shi kaɗai ne ake ganin zai iya ɗorawa akan nasarorin da gwamna Nasiru El-Rufai ya samu. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga ƙaramar hukumar Kajuru.